Kowace mazaɓa mun tsaya mun raba, kowace mazaɓa za ta samu buhun shinkafa kilogram 10 10, za ta samu 562. Kowace mazaɓa za ta samu 562. Haka kuma kowace mazaɓa za ta samu 10 kilogram na shinkafa, buhu 330 a wannan lokaci. Wanda wannan mun fito da tsari na yanda ƙungiyoyi na talakawa, musamman masu buƙata da waɗanda ba su da shi a wannan jiha, suna za su samu wannan tallafi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabi. Jama'a, musamman 'yan uwa al'ummar jihar Kano, magoya baya wanda suka ba mu haɗin kai, suka tsaya ba dare ba rana, suka zaɓe mu, suka kuma tabbatar da cewa sun tsaya sun tsare ƙuri'unsu, kuma sun tabbatar da cewa cikin ikon Allah an faɗi wanda suke so, wanda ya ci zaɓe a zaɓe na 2023. Manyan baƙi da suke wannan guri, musamman 'yan ƙungiyoyi na tallafawa wanda suka zo daga ƙasashe daban-daban da wakilansu da suke wannan guri. Manyan baƙi waɗanda na yi magana na faɗe su a baya, 'yan jaridu, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka wannan rana ta kasance rana wacce ta shiga tarihin mu kuma ta shiga tarihin al'ummar jihar Kano da ma Najeriya. A yau mun taru a wannan guri domin ƙaddamar da ba da tallafi ga mutane, musamman mutane wanda suke talakawa masu buƙata. Mutane wanda suke karkara, suke ayyukan noma, suke samun abin da za su ci, har ma su samu su kai wasu kasuwa su samu. Mutane kuma a cikinsu wanda suke zaune babu ƙarfin yin ita kanta sana'ar, babu wata hanya ta samun jari, ana nan a gida da yawa, sai dai a fito da safe a zagaye gari, in Allah ya sa an samu abin da za a ci, a gode wa Allah, in ba a samu ba, a koma gida a barwa Allah. A yau cikin ikon Allah mun samu dama mun zaƙulo irin waɗannan bayin Allah domin mu tallafa musu da abubuwa na jari daban-daban. Wannan abubuwa wanda akwai na ɗaya haɗin gwiwa da waɗannan 'yan ƙungiyoyi na tallafa masu kawo gudunmawa waɗanda aka faɗe su.
Gwiwar gwamnatin ku mai albarka ta jihar Kano. Kan yadda mai magana MD na NADA ya faɗa, an yi tanadi mai yawa saboda a tallafa wa mutane, musamman mata a karkara. A yau abubuwa biyu ne. Na ɗaya, gwamnatin jihar Kano za ta ƙaddamar da ba da tallafi na kayan abinci wanda ta sayo a hannun gwamnatin tarayya, wanda suke suna nan masu ɗimbin yawa, wanda muka faɗa cewa a yau za mu ƙaddamar da ba da shinkafa kilo 10 10, shinkafa 297,000 za mu raba wannan. Haka kuma za mu raba buhunhuna kilo 10 10 ga al'umma, wato 1,060 a wannan rana. Banda wannan, muna da kaya masu yawa waɗanda duka su ne za su zagaye ƙananan hukumomi 44. In Allah ya yarda, kowace mazaɓa a jihar Kano sai ta samu wannan tallafi daga wannan rana, insha. Waɗannan kayan abinci wanda a yau za mu ƙaddamar da su, wanda sun haɗa kamar yadda muka faɗa da shinkafa da gero da masara da sauran abubuwa, za mu raba su a mazaɓinmu 484 wanda suke ƙananan hukumomi 40. Haka kuma kowace mazaɓa mun tsaya mun raba, kowace mazaɓa za ta samu buhun shinkafa kilogram 10 10, za ta samu 562. Kowace mazaɓa za ta samu 562. Haka kuma kowace mazaɓa za ta samu 10 kilogram na shinkafa, buhu 330 a wannan lokaci. Wanda wannan mun fito da tsari na yanda ƙungiyoyi na talakawa, musamman masu buƙata da waɗanda ba su da shi a wannan jiha, suna za su samu wannan tallafi. Za mu kai abinci gidan renon yara ƙanana marayu. Za mu kai abinci wajen masu buƙata na musamman. Abin da muke so mu yi shine mu zagaye Kano, duk inda muka ga ƙungiya na masu buƙata na musamman, ba faɗa za mu ba, za mu dira a wannan gurin da kayan abincin mu su layi mu ba su, insha Allah. Haka kuma za mu shiga makarantu na Islamiyya, tsangayu, domin mu tabbatar mun ba da iya abin da ya samu a wannan lokaci, kuma in Allah da za mu ci gaba da shi yadda za mu taimaka. A duka gaba ɗaya muna so yanzu za mu ba wa al'umma su ma wanda suke da buƙatar kayan noma. Wannan shine tallafi na biyu. Shi kuma kayan noma, gwamnatin jiha ta sayo wasu, Haka kuma waɗannan ƙungiyoyi na tallafa sun kawo wasu. Kuma mai girma manajin darekta ya yi bayani cikakke akan waɗannan. A wannan guri za a sake rabawa kayan noma da waɗannan kayan tallafi ga mutum gidajen Allah da za a zagaya. A cikin abubuwa da muke yi domin mu tabbatar da cewa ba a sace waɗannan kaya ba, ba a kai su kasuwa an sayar ba, ma'aikacin gwamnati, musamman wanda suke riƙe da kujeru na gwamnati, daga kan gwamna zuwa mataimakinsa, zuwa sakataren gwamnati, zuwa head of service, shugaban ma'aikata, zuwa shugaban ma'aikata na gidan gwamnati, zuwa kwamishinoni, zuwa advisors, zuwa MD MD, har da shi wannan MD na wannan gidan da yake zaune, kuma duk manya-manyan masu riƙe da mukami, mun yi shiri na musamman mun cire su daga amfanuwa da wannan tallafi. Wannan tallafi ba nasu ba, wannan tallafi na talakawa ne da kuma mutane masu buƙata na musamman. Muna sanar da al'ummar jihar Kano, duk wani jami'in gwamnati da suka ji ya je yana walawala na neman cewa a bashi wannan kaya, to su sanar da gwamnan su, in Allah da zan ɗau mataki a kansu. A saboda haka mun yi tsari mai kyau ta yadda muka yi kwamitoci masu ƙarfi tun daga matakin jiha zuwa ƙananan hukumomi zuwa mazaɓu. Abin da muke so shine waɗannan kwamitoci da muka yi su ne za su zauna su tsara yadda za a raba waɗannan kayan masarufi na tallafi, ta yadda za su sauka ƙasa su tarar da talakawa kamar yadda muke alƙawari. Waɗannan kwamitoci, in Allah ya yarda, mun yi musamman na jiha na yadda yake sakataren gwamnatin jiha da babban mai kula da ma'aikatan gidan gwamnati da kwamishinoni na ilimi, na noma, na kiwon lafiya, na mata da yara da masu buƙata, na addinin Musulunci da sauran addinai, na harkar sufuri, na harkar raya karkara, da kuma na ayyuka na musamman, da shugaban hukumar ba da agajin gaggawa. Waɗannan su ne mambobi na kwamiti na jihar Kano. Su ne za su zauna su tabbatar da cewa sun raba waɗannan kaya, sun kai su ƙananan hukumomi 44, sun danƙa wa 'yan kwamiti na ƙananan hukumomi. Waɗannan 'yan kwamiti su kuma na ƙananan hukumomi 44 sun haɗa da kwamishina ko mai bawa gwamna shawara wanda ya fito daga wannan ƙaramar hukuma. Haka zalika ɗan majalisar jiha wanda yake daga wannan ƙaramar hukuma. Haka mai girma chairman, zaɓaɓɓen chairman na wannan ƙaramar hukuma, shi ma memba ne. Haka jagora ko wani shugaba wanda aka naɗa shi a jam'iyyance, shi ma yana cikin wannan kwamiti. Haka shugaba na CRC na wannan ƙaramar hukuma yana cikin wannan kwamiti. Haka kuma wakilin masarauta da kuma babban limami na wannan ƙaramar hukuma shi ma yana cikin wannan kwamiti. Akwai ciyamomi masu lura da gyare-gyare da aikace-aikace na wato makarantu na firamare da sakandare da suke wannan ƙananan hukumomi. Haka kada na manta, a sama a jiha lalle ne a sami wakilin masarauta, lalle a sa wakilin masarauta domin ya wakilci masarauta. Waɗannan mutane da na faɗa su ne wanda za su karɓi kayan tallafi a hannun kwamiti na jiha. Wanda wannan su kuma akwai na mazaɓinmu 484. Waɗannan mazaɓu, kwamitocin mambobinsu sun haɗa da shugaba na CRC na wannan mazaɓa, haka jagora wanda aka zaɓa a jam'iyyance, haka kansila mai wakiltar wannan mazaɓa, shi ma mamba ne, haka dagaci ko kuma mai unguwa a cikinsu, kowane ne a wannan mazaɓa, shi ma mamba ne. Haka imam, babban limami na wannan mazaɓa, shi ma mamba ne. Haka wakilin gyaran makarantu na wannan mazaɓa, shi ma mamba ne. Haka kuma wakilan mata guda biyu daga wannan ƙaramar hukuma, su ma mambobi ne. Akwai sakatare wanda su kuma su za su zauna su zaɓi sakatarensu. Wannan mambobi su ne za su je ƙaramar hukuma wajen wannan kwamiti su karɓo kaya, su shiga mazaɓarsu, su tabbatar da cewa sun raba waɗannan kaya. Ina so ne amfani da wannan dama na roƙi al'ummar jihar Kano. Jihar Kano tana da yawan al'umma fiye da kowace jiha a faɗin Najeriya. Allah ya albarkace mu kasuwanci da noma da ilimi na addinin Musulunci da ilimi na boko da tarbiyya da aka san mu da ita kakannin kakanni. Ina roƙon al'ummar jihar Kano da kasance masu ƙara yin haƙuri. Duk abin da ya kamata mu yi, in Allah ya yarda za mu yi shi a wannan jiha domin mu tallafa muku cikin ikon Allah a raɗe raɗaɗin wannan abin da aka shiga na yunwa da talauci a jihar Kano, insha Allah. Muna sane da irin abubuwa da suke faruwa, yasa ba ma iya bacci. Ko da za mu yi bacci, sai dai mu yi na ɗan awa ɗaya, mu farka mu ci gaba da tunanin menene za mu yi muku nan gaba. Amma babban farin cikinmu shine yayin da mu ba ma bacci, yawa ya kalli ido na nan sa ce idonsa muci-muci, ba wani abu ba ne, ido na garau yake amma ba na bacci. Babban abin farin ciki shine yayin da ku kuke bacci, kuke hutawa, domin alhamdulillahi rabbil alamin, Domin aikin ku muke yi, dama so muke ku ku je ku huta, mu kuma zuwa wa'adin da kuka ara mana, wa'adin da Allah ya ara mana, mu kuma mu yi aiki tukuru mu kare ku, mu tabbatar da mutum. Saboda haka muna kira ga al'ummar jihar Kano da a ƙara haƙuri, kuma a tabbatar da cewa yayin wannan rabo na kayan masarufi al'umma sun yi abin da ya dace, a bi layi yadda ya kamata, a samu natsuwa, kowa in Allah ya yarda zai samu abin da zai samu. Kuma abin farin ciki shine yayin da wasu jihohi suka siyo waɗannan kaya suka biya gwamnatin tarayya a farashi mai rahusa da aka rage, suka koma jihohinsu suke tsara yadda za a yi su ma su rage farashi saboda al'ummar su samu su saya. Mu a Kano ba irin wannan muke ɗauka ba. A Kano kowane irin kuɗi za mu kashe mu sayo waɗannan kayan masarufi kamar yadda muka fara yanzu muka sayo, kyauta ne ga al'ummar jihar Kano ba bashi. Saboda haka duk abin da aka ce kyauta ne, to babu shakka ku kun san mutanen da za su fito ba kaɗan ba ne. Amma da cewa aka yi an rage wa mutane kuɗi, kowa ya zo ya bi layi, mai taro mai sisi ya saya, to babu shakka ba za a samu yawan mutanen da ake zaton za a samu ba domin sun ne. Wannan shine dalilin kiran duk wanda zai je karɓar wannan kaya ya yi haƙuri, ya bi layi, ya taimaki jami'an tsaro waɗanda za mu tura waɗannan gurare. Jami'an tsaro abokan tafiyar ku. Jami'an tsaro ba maƙiyan ku ba ne. A wannan mara da muke ciki, kuna da gwamnati a jihar Kano, kuma gwamnan ku shine Chief Security Officer a jihar Kano. Da haka kun sani cewa duk abin da za mu yi, mu tabbatar da cewa mun samu haɗin kan jami'an tsaro. In Allah ya yarda za mu ci gaba. Ko a nan wajen yanzu kuna ganin su sun gewaye. In na yi dama su ne, in na yi hagu su ne, bayan na ma ba a bar nan ba. A cikin kuma suna ne. Amma ku ga ku free, wanda yake so sai ya zagaya ya fice ba wanda ya ci. Amma tari in na yi suna ne. Wannan yana da nasaba a da da ban zama gwamna ba, ni kaɗai nake yawo, ni kaɗai nake zuwa inda nake so. Amma da na zama gwamna, na zama property na jami'an tsaro, kuma na zama property na al'ummar jihar Kano. Saboda haka yana kira gare mu a ci gaba da ba su haɗin kai. Yayin da aka je raba kaya, so suke yi ku bi layi, ku bi ƙa'ida cikin kwanciyar hankali, kowa ya karɓa ya ci. Muna gode wa al'ummar jihar Kano saboda irin wannan gudunmawa da ake ba mu. A gobe in Allah ya yarda, gwamnatin ku za ta cika kwana 100 da karɓar wannan. A gobe in Allah ya yarda, za mu fara tattaunawa da ƙara sanar da ku Irin ci gaba da muka samu a wannan jihar Kano a kuma kwana 100. A yau ba lokaci ne na faɗin waɗannan abubuwa, lokaci ne na ƙaddamar da wannan tallafi ga al'ummar jihar Kano, musamman masu buƙata kamar yadda muka bayani. Muna kira gare ku a ci gaba da addu'o'i ta yadda cikin ikon Allah za a samu zaman lafiya ko kuma a ƙara samun zaman lafiya, domin ko yanzu alhamdulillahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haɗa kawuna, Allah ya ƙara inganta addinin, Allah ya ƙara ba mu ƙwarin gwiwa da lafiya da yadda za mu ci gaba da yin ayyuka. Waɗanda ma muke ayyuka na alheri ba sa so, ba sa iya barci, abin da suke so su samu wani abu na sharri wanda za su faɗa. To muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye su tun lokaci bai kure musu. Al'ummar jihar Kano, ina ƙara godiya ta musamman. Waɗannan bayan Allah waɗanda suka zo daga ƙungiyoyi na tallafa na duniya, waɗanda kuka ji bayanansu, da waɗanda ma suke tallafa mana amma ba sa nuna kuɗi, Allah ya saka muku da alheri. Muna kira da dukkan jami'an gwamnati, musamman kwamishinoni da masu ba da shawara da MDs, da dukkan mai riƙe da mukami da fa sani yanzu fa ba lokacin bacci ba. Muna da buƙatar haɗin kansu domin mu yi wa al'umma aiki. Ya zamanto babu dare babu rana aikin jama'a kake. Da kuma sani ko ƙarfe 2 ne ko ƙarfe 3 ne, gwamnan ka zai iya fito da kai domin ku je ayyuka a jihar Kano. Muna kira da iyalan waɗannan mutane da suke yanzu a cikin gwamnati, muna ba iyalansu haƙuri. Ni dama iyalai na tuni sun haƙura. Dole ne su saba, in ka fito da safe wataƙila sai bayan sallah asuba. Kana bacci za a bugo waya kira. Kada iyalin mutum su ɓace masa waya su ce za mu kashe yau ba za ka fito ba. In kun yi haka, ba ku yi wa al'ummar jihar Kano adalci. Ku yi haƙuri, ku ba su dama su fito su zo su mana aiki. Wa'adi ne yayin da muka yi muka bar alheri shine sanda za a dinga tunawa da mu ana alasan barka. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Da wannan, da sunan Allah mai jin ƙai mai rahama, a wannan rana nake ƙaddamar da wannan tallafi na ba da kayayyakin masarufi, kayan abinci da kayan noma da dabbobi, awaki, raguna da sauransu, wanda muke ƙaddamarwa a yau domin tallafa wa talakawan masu albarka daga ƙananan hukumomi 44. Wannan tallafi da yanzu za mu fara bayarwa, kamar yadda kuka ji, za mu fara ne da wasu ƙananan hukumomi. Waɗannan ƙananan hukumomi su ne a yau za su karɓi wannan, ba kuma ana nufin shi kenan an gama a nan ba. Wannan gwamna ne ya ƙaddamar tare da masu tallafa masa, tare da waɗannan. Idan mun gama, waɗannan kwamitoci da muka faɗa na jiha da na ƙananan hukumomi da mazaɓu su ne za su zauna su tsara kowace ƙaramar hukuma, sai kuma a ɗauki tirelolin da za a je a kai inda za a je a raba.
Girma MD yana maganar da ya faɗi wannan ƙananan hukumomi, ya ce har da Gwale, inda mai girma gwamna ya fito. Na sanar da mai girma MD da dukkan waɗanda suke wannan guri, mai girma gwamna ba ɗan Gwale kaɗai ba ne. Mai girma gwamna jiha ce gidansa, saboda haka ƙananan hukumomi a cikin ƙananan hukumomi mai girma gwamna. Ba an gaya mun ba, nan ce ita Gwalen da yake faɗa ta koma baya ta